10 years
Shekaru 10 da suka wuce bayan rasuwar mahaifina, sun hana mu gadonmu, wanda hakan ne ya yi sanadiyyar jefa mu halin da muke ciki. Shekaru 10 kenan sun riƙe mana gado. Muna ta faɗi tashin yadda za mu yi rayuwa, mu dogara da kanmu, amma babu halin yin hakan.
Idan kina maganar masarautar Kano, wasu na musun cewa me yasa kike tunanin ala tilas sai masarautar Kano ta taimake ki?
Because I'm a princess of the Kano Emirate. My father
Saboda ni ma gimbiya a cikin masarautar Kano ce. Mahaifina ya yi sarki tsawon shekaru 51. Ƙwarai kuwa, sarki ne tsawon shekaru 51, kuma ni ɗiyarsa ce. To ka ga kuwa ina cikin iyalan gidan Dabo.
Will you be willing to
Ko kina da sha'awar ki koma Kano da zama? Wato misali idan aka baki zaɓin hakan, ki koma can ki ci gaba da zama da 'yan uwanki?
I can never relocate to Kano. I'm not safe in Kano.
Ba zan iya komawa Kano da zama.
My name is Zainab.
Sunana Zainab Jummai Ado Bayero, ɗiyar marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero.
Alhaji Ado Bayero.
Ina ɗaya daga cikin 'ya'yansa ƙanana.
I'm one of his youngest kids.
Are there updates?
Ko akwai wani ci gaba da aka samu bayan ganawarki ta ƙarshe da 'yan jarida?
No, I have not.
Babu gaskiya, har yanzu ban samu wani taimako ba daga masarautar Kano, kuma babu wani jami'i daga masarautar ta Kano da ya tuntuɓe ni. Daga ɓangaren dangina ko kuma ɓangaren sarkin yanzu Muhammadu Sanusi. Kuma ban samu wani taimako ko tallafi daga gwamnatin jihar Kano ko gwamnatin tarayya ba. Kai babu ma wanda ya taimake ni har yanzu daga arewacin Najeriya da ma sauran sassan ƙasar. Har yanzu dai muna nan inda muke cikin rikici.
We're still in the same crisis.
Which crisis, can you elaborate?
Wane irin rikici? Ko za ki iya mana ƙarin haske?
On 30th December.
A ranar 30 ga watan Disambar shekarar 2024, na ɗora wani faifan bidiyo a shafina na Instagram inda nake neman taimakon gaggawa, inda na yi bayanin cewa ba ni da inda zan zauna a Legas. Na rasa matsuguni, ban san ina zan sa kaina ba. Ba mu da gida, rayukanmu na fuskantar barazana. Gaba ɗaya abin duniya ya sha mini kai. Na rasa inda zan sa kaina, na rasa yadda zan yi, shi ne na yi kururuwar neman ɗauki. Amma kwanaki kaɗan bayan fitar wannan bidiyo a farkon shekarar nan ta 2025, na ƙara yin wata hira da gidan rediyon RFI, inda na tattauna kan matsalolin da ke damuna, cewar har yanzu ba mu da matsuguni, ba mu ma da abin da za mu ci a nan Legas, kuma ban samu komai ba daga dukiyar mahaifina, ko wani taimako daga masarautar Kano ko gwamnatin jihar Kano ko gwamnatin tarayyar Najeriya don ceto rayuwarmu, saboda yanzu hakan muna cikin hatsari.
So, what exactly
Menene hakikanin abin da kike buƙata daga masarautar Kano?
I want them to do what is right. 10 years ago,
Ina buƙatar su yi abin da yake na daidai. Shekaru 10 da suka wuce bayan rasuwar mahaifina, sun hana mu gadonmu, wanda hakan ne ya yi sanadiyyar jefa mu halin da muke ciki. Shekaru 10 kenan sun riƙe mana gado. Muna ta faɗi tashin yadda za mu yi rayuwa, mu dogara da kanmu, amma babu halin yin hakan, tunda ba mu da gida, babu damar yin karatu, babu halin yin kasuwanci bare aikin gwamnati ko na kamfani. Ta yaya rayuwa za ta yiwu? A don haka ina roƙon masarautar, a matsayinmu na halastattun 'ya'ya a masarautar Kano, ina roƙon a ba mu kason gadonmu, ko kuma ita masarautar Kano ta samar mana da abin da za mu riƙa biyan buƙatunmu na yau da kullum, da suka haɗa da gida, ilimi da kuma wani abu da za mu iya dogara da shi don buƙatun yau da kullum.
Being and every citizen has a right to.
We will come to the issue of inheritance
Za mu zo kan batun gado daga baya, amma idan kina maganar masarautar Kano, wasu na musun cewa me yasa kike tunanin ala tilas sai masarautar Kano ta taimake ki?
Because I'm a princess of the Kano Emirate. My father
Saboda ni ma gimbiya a cikin masarautar Kano ce. Mahaifina ya yi sarki tsawon shekaru 51. Ƙwarai kuwa, sarki ne tsawon shekaru 51, kuma ni ɗiyarsa ce.
To ka ga kuwa ina cikin iyalan gidan Dabo, ko suna so ko ba su so. Idan sun ce ban cancanci taimako daga gwamnatin tarayya ko ta jihar ba, ai na cancanci 'yan uwana su taimake ni, tunda kowa ya san suna da ƙumbar susa, suna da kuɗi. Masarautar Kano na da kuɗi. Dan na ce a taimake ni shi ne laifi? Idan na roƙi taimako daga masarautar da ina ɗaya daga cikin iyalinta laifi ne?
Something wrong by asking from the emirate I belong to?
What efforts have you made
Ke wace irin hoɓɓasa kika yi domin tunkarar 'yan uwanki kafin ki kawo batun a kafafen yaɗa labarai?
For years, they've been making promises that they refuse to fulfill. A lot of people
Shekaru da dama suna ta alƙawura kawai, amma sun ƙi su cika. Akwai ma mutane da dama da suka roƙe su da su yi mana adalci. Cikinsu kuwa akwai marigayi Sarkin Zazzau Shehu Idris, marigayi Maitama Sule ɗan masanin Kano, marigayi Tony Momoh wanda ɗan uwa ne ga mahaifiyata. Kai akwai mutane da dama da suka roƙe su arziki su saurare mu, su yi mana adalci, amma duka sun yi shakulatin ɓangaro.
Years and years, but they always refuse to do what's right.
On your own, have you
Ke a ƙashin kanki kin taɓa ƙoƙarin samun su ku yi magana baki da baki da 'yan uwan naki ko shi sarkin da kansa?
I told you, we've tried.
this matter to the
Na faɗa maka fa, ban kai ga zuwa kafafen yaɗa labarai ba, sai da na ga tura ta kai bango, shekaru 10 kenan, ba su da niyyar yin abin da ya kamata. Shi ya sa nake roƙon duk wanda zai iya taimaka mana da ya kawo mana ɗauki, ya cece mu, saboda sun furta ƙarara cewa su babu ruwansu ko mu mutu ko mu rayu. Ko waɗannan hirarrakin nawa da ke yawo, babu wanda ya ce uffam a kansu daga cikinsu. Me hakan ke nufi? Kawai suna so ne mu mutu a titi. Ko Sarki Sanusi a shekarar da ta gabata mun same shi a Legas kafin a mayar da shi Sarkin Kano. Mun sanar da shi duk halin da muke ciki. Ko a lokacin ya ce mana shi babu abin da zai iya yi a kan matsalarmu. Ko bayan an mayar da shi sarki, ba mu haɗu ido da ido ba. Amma ina aike masa saƙo ta kafafen sadarwa, musamman a zantawata da manema labarai da aka buga a jaridu, kuma na san yana karantawa. Muna tura masa saƙon neman taimako, amma har yanzu shiru kake ji kamar an aika bawa garinsu.
But have you, for
To amma misali ke a ƙashin kanki kin taɓa tuntuɓar sarkin Kano na 15?
Multiple times he was not ready.
Na yi wannan sau shurin masaƙi, kawai ba wannan ne a gabansa ba. Da a ce akwai ɓurɓushin taimako a tattare da shi, da ba ma zan fito ina wannan ba. Ko waɗannan fayafayen bidiyo da ke yawo nawa, ya gan su, kuma ya san duk halin da muke ciki. Babu abin da ya sha masa kai, ko na mutu ko na rayu.
He doesn't care if I live or die.
Why do you think they
Me yasa kike tunanin sun yi watsi da rayuwarki kamar yadda kike zargin hakan?
Only them can answer that question. Only them can know the reason they feel the hate they feel.
Wannan kuwa ai su ne za su amsa wannan tambaya. Su ne kaɗai suka san dalilin da ya sa suka ɗora mana karan tsana. Ni dai ban sani ba. To ma ni me na yi ma wani? 'Yar ƙaramar yarinya ce ni. Me zan iya yi musu? Me zan iya yi ma mutanen da ke da faɗa a ji? Su ke da ƙarfin iko a siyasance. Kai su ke da duk ƙarfin da ake da shi. To ta yaya 'yar mitsitsiya haka da ni zan iya ja da su? Ni dai na san ban yi wa kowa laifi ba, ban cutar da kowa ba. Kawai dai ina rayuwata daidai ruwa daidai ƙurji. To ka ga babu dalilin da wani zai tsane ni. Ni na san ta gari ce, ban san dalilinsu na tsanata ba. Wataƙila dai kawai suna baƙin cikin cewa an haifo ni. Wataƙila don ina ƙoƙarin tsayawa da ƙafafuna. Ka ga ni mace ce, ba zan zama sarki ba. Ban san dalilinsu na ɗora min karan tsana ba. Kuma fa sun sha faɗin cewa sun tsane ni sosai, duk kuwa da roƙon da nake musu na su ceci rayuwata daga wannan rayuwa, amma sun toshe kunnuwansu. Kuma fa har kashedi suke yi wa sauran mutane cewa kada ma su tsoma baki a sha'anina, kada wanda ya taimake mu, a ƙyale mu mu mutu a titi.
Not to get involved. I think they've made it clear that this issue, no one should help them.
Leave them alone to die on the streets.
Will you be willing to
Ko kina da sha'awar ki koma Kano da zama? Wato misali idan aka baki zaɓin hakan, ki koma can ki ci gaba da zama da 'yan uwanki?
I can never relocate to Kano. I'm not safe in Kano.
Ba zan iya komawa Kano da zama ba, saboda ba ni da tabbacin tsaron rayuwata.
I'm not safe.
Mutanen nan za su yi farin ciki idan suka ga bayana.
To kill me. I cannot live with them all I'm telling you that these people I put a story that I'm on the streets of Lagos.
Zahirin gaskiya, ba zan iya zama da su ba. Waɗannan mutanen fa, labari ya tarar da su cewa a titi nake ragaita a Lagos, amma ko a jikinsu.
They don't care. How can you say I should live in Kano when these people wish me? These are people that don't even want me to exist.
Don me za ka ce in koma Kano in zauna da su? Alhali ba su ma son ganina a duniyar kwata-kwata.
So I'm not safe.
Saboda ni tsoron zuwa Kano ma nake ji, saboda waɗannan mutane suna iya tura wani ya kawo min hari.
I'm even afraid to go to Kano because of these people. I don't know. They might send somebody to just attack me on the road or
When we look at this allegation that you may be lynched if you relocate to Kano, so one may ask, why do you seek help from them if you think that they could harm you?
Idan muka dubi waɗannan zarge-zarge da kike cewa za ki iya rasa rayuwarki idan kika koma Kano, wani zai iya tambaya cewa me yasa kika nace kina buƙatar taimakon su bayan kina tunanin za su iya cutar da ke?
I'm sick. I'm not seeking help. I'm asking for what is my right, my father.
Ni ba taimakon su nake nema ba, kawai ina neman haƙƙina ne da nake da shi daga mahaifina.
I'm part of the Kano Emirate, whether they like it or not.
Ina ɗaya daga cikin 'ya'yan masarautar Kano ko suna so ko ba sa so.
But if they don't want to help, then the Kano government can help.
Idan ba su iya fitar mana da haƙƙinmu ba, gwamnatin Kano na iya taimaka mana, ko kuma wannan sarkin na yanzu ya taimaka mana daga ɓangarensa idan 'yan uwana sun ƙi taimakawa.
Or the current emir should help from the Emirate Council if my father's sons refuse to help. But everybody just letting me talk and letting me be in danger. It doesn't make sense.
Hakan ba daidai ba ne.
This is a public execution as far as I'm concerned.
A kwanan nan akwai wani abu da ya faru, wani mawaƙi ya fito yana neman taimakon cewa rayuwarsa na cikin hatsari.
Do you know the story of Mohbad? This was a guy, the musician who died. Is it in 2022? He kept screaming, I'm under attack.
Kowa ya yi kunnen uwar shegu, sai da ya rasa ransa sannan aka zo ana cewa a yi bincike.
People are after me. I'm going to die. I'm being bullied. People didn't believe him until he died. Everybody was saying, oh, sorry. Let's investigate. This is me again screaming out that the Emirate, the men are against my survival, that I'm in danger.
To yanzu ga ni nima ina neman taimako kowa ya yi shiru da bakinsa. Ba haka ya kamata ba.
I'm screaming for help to be rescued. But people are like watching them like, oh, they are emirs. That's not right. They are not supposed to be above the law without any accountability.
But Zainab, have you taken this matter to court because you know you are right?
Amma Zainab, kin kai wannan kukan naki kotu kuwa? Saboda kin san haƙƙinki, me yasa kika zaɓi zuwa kafafen yaɗa labarai?
So why do you choose to go to the media?
You are Nigerian. I think you understand what the kind of country we are in.
Kai ma fa ɗan Najeriya ne, ina tunanin ka fahimci yadda tsarin sashen shari'a yake.
These same people, can't you see they are changing the system
Su ɗin dai ne, ba ka ganin suna sauyawa tsarin shari'a salo?
of the judiciary?
To ni wane irin ƙarfi ke gare ni da zan iya kai su gaban kuliya?
So what power do I have to bring them to justice? The judiciary is in their pocket.
Sashen shari'ar a tafin hannunsu yake, jami'an tsaron ma maganarsu kawai suke ji.
The law enforcement is in their pocket. We reported at a point that one of them sent SARS to us.
Akwai wani koke da muka yi, ɗaya daga cikinsu ya turo jami'an tsaro, aka gayyace mu, muka je caji ofis, ko 'yan sandan ba su son su binciki lamarin nasu, ba ma sa so a sanya su cikin batun, suna cewa ba sa son yi wa masarauta laifi.
We went to write a report at the police station. Even the police didn't want to investigate. They didn't want to get involved. They said, we don't want to offend the emirs of the emirate. So how which judiciary which judge when they control the judge, the politicians are their allies?
To wane alƙali zai iya yi min adalci? Wannan ne dalilin da ya sa suke bugun ƙirji cewa sai sun ga bayana.
They've got everything in their control. That's why they feel they can crush me. It's by speaking out.
And you are sure, and you are
Amma kina da tabbacin waɗannan zarge-zargen ba kin yi su ba ne don ki zubar musu da mutunci?
To whose personality? What do I gain from doing this?
Ni wa zan yi wa ƙage? Cin zarafi ko cin mutunci idan na yi hakan ribar me zan samu?
Last year, the Kano State government supported you with I think 10 million naira.
A shekarar bara, gwamnatin jihar Kano ta tallafa miki da kuɗin da watakila sun kai naira miliyan 10.
So do you mind telling us how you spent the money?
Ko za ki iya faɗa mana yadda kika kashe waɗannan kuɗaɗen?
I've already talked about that issue. I don't want to comment on it again.
Tuni na yi magana kan wannan batu, ba na ma son ƙara tattauna shi.
I've already spoken over and over and over about that issue.
Na yi magana ba ɗaya ba biyu ba.
And I don't want to go back there.
But, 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 but this is something that people in
Wannan wani abu ne musamman a arewacin Najeriya ake tattaunawa a kansa, cewa kin karɓi tallafin naira miliyan 10 daga gwamnatin jihar Kano.
You received 10 million naira support from the Kano State government, and yet you are
Wato amma har yanzu kina neman taimako, shine mutane ke ɗiga alamar tambaya sosai.
another assistance. So people are asking, are raising so many questions around this.
I said it before that I've given interviews about this.
Na faɗi batun farko, na yi hirarraki kan wannan batu a baya.
They can go and check my previous interviews.
Idan kana so, ka bibiyi hirarrakin da na yi a baya.
I don't want to keep repeating myself over and over and over again.
Kawai dai ba na so na ci gaba da cin tuwo da miyar bara.
I said it. I said it that Abba Kabir Yusuf came.
Na faɗa cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya aiko mana da tallafin Naira miliyan 10.
It wasn't 10 million given to us at once. He paid bills, debt, and we needed a permanent solution.
Ni abin da nake so shi ne maslaha ta dindindin.
I didn't see him one on one.
Ni ban ma taɓa ganinsa ido da ido ba, Kawai dai ya aiko mai magana da yawunsa.
And that was what happened. Like I said, if people go and read about the stories, they can decide for themselves.
One of the questions people
Ɗaya daga cikin tambayoyin da mutane ke yi ita ce me yasa baki yi amfani da waɗannan kuɗaɗe da gwamnatin Kano ta tallafa miki da su ba, ki juya su ki kasuwanci?
Not able to invest that money?
Waɗannan kuɗi, kamar yadda na ce, mun yi amfani da su ne mun biya bashi, kuma ba su isa mu sayi gida har ma mu yi kasuwanci.
Babu ko tantama marigayi Sarkin Kano mutum ne attajiri. Ko za ki iya faɗa mana yadda kika kashe gadon da aka raba muku?
That's what I just told you.
Wannan ai shine abin da nake faɗa maka, ban samu komai daga cikin gadon da ya bar mana ba.
You said
Amma kin ce kina tsoron zuwa kotu saboda kina zargin kotu watakila ba za ta yi miki adalci ba.
May not deliver justice.
Yes.
Eh, ƙwarai kuwa, na ma san ba za a yi mana adalci ba, saboda suna da ƙarfin iko da na faɗa a ji. Shi yasa ma suke jin suna iya yin duk abin da suka ga dama. Su ne ke tafiyar da ragamar kowane ɓangare.
Why do you think that
Me yasa kike zargin cewa sun hana ki gadon ki?
Like I said, these men
To, kamar dai yadda na ce tun farko, mutanen nan sun tsane mu. Iya abin da na sani kenan. Sun tsane mu kuma ba sa son mu rayu. Abin da suke son ji ko gani shine ga ɗaya daga cikin gimbiyoyin masarautar Kano ta wulaƙanta. Na ma yi wani shirin talabijin na musamman kan rayuwar mahaifina. Babu wanda ya kawo mani ɗauki wajen haɗa wannan shiri. An yi min zagon ƙasa. Duk wani ƙoƙari da na yi in rayu in tsaya da ƙafafuna, an yi ta taɗiye ni. Ina tunanin ilhamar da Allah ya yi mani ta in tsaya da ƙafafuna, na kuma faɗi ra'ayina shi ne ba su so.
Any move I make to survive, to be independent, is sabotaged. I think my personality, being strong, being vocal, is a problem.
Who do you think is responsible?
Wane ne kike zargin cewa shine ya uwa makarbiya wajen hana ki gadon naki?
My father's first sons.
To, 'ya'yan mahaifina mana, su ne ke riƙe da duk dukiya da ƙadarorin da mahaifinmu ya mallaka a lokacin da ya rasu.
After this meet,
Bayan wannan ganawa, menene fatarki?
Well, I hope anyone will have the
Ina cike da fatar duk wanda Allah ya sa ya ji kukana ya ji tausayina, ya zo ya taimake ni. Ban san zuwa yaushe za mu ci gaba da jure irin wannan rayuwa ba, saboda muna cikin hatsari. Ni wallahi na ma gaji. Abin ya ci tura. Ko kuwa dai sai mun mutu sannan su taimake mu? Ina roƙon gwamnatin tarayyar Najeriya, idan ma gwamnatin jiha ba ta son taimakawa, muna roƙon shugaban ƙasa da Sarki Sanusi Lamido, wanda yake yawan magana kan haƙƙin mata. Wannan matsala ce da ke ruruwa a gidansa, ya kawo mana ɗauki, tunda ni ma 'ya ce a gidan Dabo. Wannan abu ne da ya kamata ya yi, duba da ganin cewa yana cikin masu fafutukar ganin an ba mata haƙƙinsu yadda ya dace. Kazalika ina roƙon duk wanda zai taimaka mana a ko'ina cikin duniya ya taimaka, kada mu mutu. Allah ya taɓi zuciyar mutane su taimake mu.
And anyone else in any part of the world, anywhere, that want to save us from this hell so that we don't die. I hope they find in their heart to help us.
We come to the end of this interview.
Mun zo ƙarshen wannan tattaunawa, ko kina da wani abu da kike son ƙarawa?
I just want to say that
Kawai dai ina so in ce ni kaina ba daɗi nake ji ba waɗannan maganganu da nake yi, kuma ba ina yi ba ne don cin mutuncin wani. Idan da ina da gida, ina da abin da zan iya biyan dukkan buƙatuna, ba zan yi haka ba. Wannan ai tozarci ne, babu wanda zai so a ce shi ne ke yin wannan abin. Amma dai ba na son wahalar rayuwa ta kai ni ƙasa babu wanda ya sani. Gaskiya ba na jin daɗin yin waɗannan abubuwan ni kaina. Kuma fa su sani ba zan taɓa zama sarki ba saboda ni mace ce, amma ina fatar mutane su ji kokena.
I'm a woman, but I hope that people will see my pain and do what's needful and what's right.
DW Hausa.